Sashin al'amuran yau da kullun na gidan rediyon Sawaba FM ke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. A wani abu mai kama da martani ga waɗanda ke ta kiraye-kirayen ya nuna wadda zai gaje shi a shekara ta 2023, Gwamna Badaru ya ce.
Badaru bai nuna ɗan takara ba, daga gwamna har kansila ban nuna ba. Last zaɓe da aka yi, wurin da na shiga uku ne don in yi sulhu ko huɗu. Duk ciyaman ɗin da yake nan ya sani, banda wuri hudun nan ba wanda na kira na ce ca ne ku zaɓi wanda ya dace. Haka aka yi ko ba a yi ba?
Idan muka leƙa hukumar asusun lafiya ta jiha kuwa, babban sakataren hukumar Dr. Nura Ibrahim ya bayyana dalilan kafa wannan hukuma a jihar Jigawa cikin wata doguwar tattaunawa da muka yi da shi.
Wato ita wannan hukuma ta asusun lafiya an ƙirƙire ta ne saboda duba da cewa yadda rashin lafiya take zuwa ta bijiro ta gigita al'umma. Kasan ita rashin lafiya ba wai notice take bayarwa ba, kawai zuwa take. Sai kaga ta zo ta samu mutum an rasa yadda za a yi. Kaga ana zuwa ana kame kame, neman bashi ne, a'a saide saiden kadarori ne, wani ma abin da yake riƙe gidan, in abin hawa ne, in mota ce, ita ce za a sayar domin a aiki na tiyata ko wani aiki wanda zai ja a samu lafiya.
To sai ku biya mu sannu a hankali ta cikin shirin don jin cikakken bayanin waɗannan. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, da fatar kuna cikin ƙoshin lafiya, sannunmu da sake kasancewa ta cikin wannan shiri wanda fadar gwamnatin jihar Jigawa ta Badaru Mai Talamis ke ɗaukar nauyin kawo muku, wanda ni kuma Zalkifil Abdallah Dagu kan shirya kuma na gabatar.
Mai tafiya Allah kare maka hanya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai jinya Allah warkar maka jinya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai nema Allah sada ka da samuwa, Badaru shi ne ya ce na yi ma fata. Addu'a ta yi bata tsaya ga masoya ba, har makiya Badaru bai yi katanga ba, bai ware masu yi masa karya ba, bai ce banda masu yi masa kage ba, Badaru bai ce mu killace kowa ba, ya ce duk Jigawa gunsa amana ce, ba zai so 'yan jihar su yi kuka ba, don haka shi ransa babu fushin kowa.
Madalla, kafin mu shiga cikin shirin namu ka'in da na'in, sai mun sha labaran jiha tare da Saifuddin Lawan.
Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya taya mai martaba Sarkin Gumel Alhaji Muhammad Ahmad Sani murnar cikarsa shekaru 40 a kan gadon mulki. Gwamna ya bayyana Sarkin Gumel a matsayin sarki mai karamci ga talakawansa, inda ya yi addu'ar fatan sarki zai gudanar da bikin cikarsa shekaru 50 a kan karagar mulki. Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ya ƙara da cewa sarki ya kasance jigo wajen marawa gwamnatinsa baya tun hawansa karagar mulkin Laute a shekarar 1981. Gwamna ya bayyana mai martaba sarki a matsayin mai kishin samarwa al'ummarsa kayayyakin more rayuwa da wanzar da zaman lafiya da kuma ɗaga darajar masarautarsa. Sanata mai wakiltar Jigawa ta Arewa maso Yamma Alhaji Ɗanladi Abdullahi Sankara ya taya mai martaba Sarkin Gumel Alhaji Ahmad Muhammad Sani murnar cika shekaru 40 a kan karagar mulki. A saƙon taya murnar, Sanata Ɗanladi Abdullahi Sankara ya ce mai martaba sarki ya ba da gagarumar gudunmawa wajen tabbatar da zaman lafiya tsakanin al'ummar masarautar Gumel. Shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya ta Miyetti Allah ya ɗora alhakin rashin tsaro a wasu sassan ƙasar nan akan shugabannin ƙungiyar na jihohi daban-daban bisa watsar da matasan Fulani.
Muhammadu Kirowa ya faɗi hakan ne a yayin bikin rantsar da shugabannin ƙungiyar na Arewa da Yamma wanda aka gudanar a Dutse, babban birnin jihar nan. Ya zargi shugabannin ƙungiyar na jihohi da ƙyale matasa da ke jihohinsu su fi ƙarfin kowa. Shugaban na ƙasa, wanda ya yi bayanin cewa a zahirance Fulani ake cuta a tashe-tashen hankula daban-daban, amma babu gidajen jaridu mallakar Fulani da za su ba su damar bayyana kansu. To, labaran kenan.
A gaida Saifuddin. A yau shirin namu zai fara ne da kawo muku kalaman Gwamna Badaru yayin bikin kaddamar da sabbin shugabannin riko na jam'iyyar APC wanda aka yi a sakatariyar jam'iyyar na jiha da ke Dutse. Gwamnan ya taya sabbin shugabannin rikon murna tare kuma da kira ga 'ya'yan jam'iyyar da a haɗa kai domin kaiwa tudun mun tsira a zaɓe mai zuwa. Har ma dai ya gargaɗi wasu 'ya'yan jam'iyyar da ya ce suna mitin na bayan fage. Ga abin da gwamnan da bakinsa ke cewa a kashi na farko.
Ina godiya ga jama'ar Jigawa baki ɗaya da addu'ar da aka yara dai sun fito. Daman mun faɗa, mun ce mu Jigawa Allah muka sa a gaba. Mu Jigawa mun ce Allah ne mai iyawa. To kun taimake mu, kun roƙe shi kuma ya amsa. Allah ya fito da yaran nan ba ƙwarzane. Allah ya fito da yaran nan ba biyan kuɗi. Allah ya fito da yaran nan lafiya lau. To muna roƙon a ci gaba da yi mana addu'a domin Allah ya ci gaba da kare mu. Allah ya ci gaba da bamu nasara. Allah ya ci gaba da kare Najeriya da Jigawa. Godiyanmu kwarai-kwarai ba za ta kare ba ga 'yan Jigawa. Saboda mu Jigawa Allah ya taimake mu da tarbiyyar sanin Allah. Allah ya taimake mu da tarbiyyar cewa mun san Allah ne mai yi, ba mai iyawa sai Allah. Kuma mun yarda da haka, kuma mun koma gare shi, kuma Allah yana taimakon mu. Ba iyawanmu ba ce, ba wayanmu ba ne, ba hikimanmu ba ne da Jigawa ta zama da sauƙi akan matsalolin tsaro. Allah ne, Allah ne kuma yana jin mu, kuma da ƙoƙarinku da addu'o'inku a ci gaba da yi mana addu'a, Allah ya kwantar da ƙasar nan lafiya, kuma Allah ya kare duk waɗannan abubuwa da ake samu na rashin jin daɗi. Allah ya kawo abinci, Allah ya kawo yalwa, Allah ya kawo arziki. Muna godiya kwarai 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 da gaske. Bayan wannan, ina so in yi godiya ga shugabannin jam'iyya daga kan matakin ward, kai daga kan akwati har zuwa jiha, irin ƙoƙarin da suka yi mana tun 2014, 2015, Allah ya ba mu nasara. Su suke ta ja, su suke jan zaren har muka zo 2019. Jigawa ta zama ita ce jihar da ta fi kowace jiha a Najeriya samun zaɓe mai tsafta. Saboda yarda da Allah ya yi da kuma ƙoƙarinku. Ya zamana an yi zaɓe babu maguɗi, ba cutar da wani, ba tashin hankali, har ta kai ga an ce duk Najeriya Jigawa ce kaɗai babu shari'a a kotu. To mun gode wa Allah ko mun gode wa shugabannin jam'iyya da jajircewarku. Wannan ya sa da aka tashi rusawa muka ce waɗanda suka yi ƙoƙari 2015, suka yi ƙoƙari 2019, ya kamata a rusa su, aka ce in ma an rusa za a mai da su. Wannan canji da muka samu shine sanin kanku ne. Akan yi convention da congresses 'yan makonni kafin zaɓe na primaries da zaɓen ƙasa baki ɗaya. To in ya zama na duk inda congress take tana da cece kuce da 'yan rigingimu, more especially a ƙasashe na kudu wanda suke rigingimun waɗannan suna yawa. To wannan yasa aka ce a dawo da congress ɗin cikin wannan shekara ko mai zuwa, wanda idan da matsaloli kafin lokacin da za a je primaries ko zaɓe, za a gyara su a daidaita su, ya zamana da an zo primaries Babu matsalar shugabanni, babu matsalar raba kan jama'a, kowa kansa a haɗe, kuma za a tafi a haɗe a abin da ya dace. Wannan shine babban dalilin da ya sa aka rusa, kuma da yardar Ubangiji za a dawo a sake yin congresses. Kuma duk wanda ya tsaya, constitution ɗinmu two terms ne, amma muna nan muna neman muku waiver. Za kuma ta samu da yardar Ubangiji, tunda jagororin neman waiver sun yarda da Allah ne mai yi, kuma Allah yana taya su, kuma Allah zai taya su a wannan ma. To da yardar Ubangiji za mu sake samu muku waiver yanda za a koma a riƙe amanan nan da aka riƙe, kuma a ci gaba da riƙe amanan nan da aka riƙe. Amma dai na sa ido ina kallon masu zuwa mitin ɗin 'yan tawaye. An ce gwamna haƙuri gare shi, duk laifin da kai masa in kai magana sai ya yafe. To an fara shiga hancin da yafiyar fa za ta yi wahala. Gidan zubo ba kasuwa ba ne, kawaici ba tsoro ba ne, a neman zaman lafiya ba tsoro ba ne. Saboda haka duk wanda yake so a ci gaba, a zo a haɗe a dunkule a tafi tare. Kuma mu mun yarda muna da tarbiyya, Allah ne mai yi. Kuna da tarihin yadda aka yi wannan jam'iyya, kuna da tarihin yadda muka kawo inda muka kawo. A wani lokaci sai da aka zo aka yi mitin ma na ce na bar wa ƙasar Haɗeja takarar shugaba, ai, gwamna. An yi daga baya da Allah ya yi ni zan yi, Allah ya daɗa juyawa na dawo. Saboda haka duk abin da Allah ya rubuta wa mutum babu makawa, babu ƙwaro, babu dubara. Kafin wannan da yawan ku ba ku sani ba, muka saci dare muka tura Faruku, muka ce je ya gaya wa gwamna Sule Lamido ga APC ta zo. Yanda sauran gwamnoni suka bar PDP suka shiga, shi ma ya zo ya karɓa ya zama leader. Duk abin da ya yanka ya tsara a ciki za mu ci. Allah bai yi haka ba, da Allah ya yi rabonmu ne. Mu hangenmu a lokacin in ya zo aka haɗu, ƙuri'ar Buhari za ta yi nauyi, za ta ƙaru, za a samu Buhari ya zama shugaban ƙasa. Sai bai shigo ba, sai Allah ya ba mu Buhari, Allah ya ba mu gwamna, Allah ya ba mu sanatoci, Allah ya ba mu House of Reps. Duk abin da kai da kyakkyawan niyya, Allah zai taimake mu a ka. Saboda haka duk wayannan masu mitin dare, masu surutai, masu takarkaru, su zo a haɗa kai, a tafi tare, a tsira tare. Lokaci in yayi a kasa, kowa ya ɗauki rabonsa. Yadda za mu tafi a dunƙule, tsari ɗaya, magana ɗaya. Borno abin sha'awa, tunda aka fara su suke. Yobe abin sha'awa, tunda aka fara su suke.
Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar. A shiri na gaba za mu kawo ƙarashin jawabin nasa.
Ƙara jan ɗamara ka gwamna, mun san za ka yi iyawa. Ka zamo dodo na ayyuka, kai yo kai da ɗawa. Takarar mu tana gare ka, tilas ne kai kumawa. Kujerar gwamna taka ce, kai ne kai iyawa. Ƙara jan ɗamarar ka gwamna, maƙiyanka suna gazawa. Har ma ɗan Ladi Sankara ya ce 4 plus 4.
Badar muke Jigawa, kowa ya bi 4 plus 4. Ɗanladi Sankara, muna yi maka lale maraba. APC ta cika, shigowar ka 4 plus 4.
Tafiyar kishin Jigawa ce kowa ya fitowa.
Talamis 4 plus 4.
Wanda zai bi mu ya bi mu, wanda ya ƙi yin tsayawa.
4 plus 4.
Kana nan baka nan gwamna, tabbas sai hayewa.
Buhari 4 plus 4.
In yau talakan Jigawa gwamna shi ya yi riƙewa.
Jigawa 4 plus
Shi ma ya yi sallamawa.
Jigawa Populous
Kishin kai ne ya kai shi don ƙaunar talakawa.
Sankara Populous.
Ya yarda da gwamna Badaru, shi ma 4 plus 4.
Badar muke Jigawa, kowa ya bi 4 plus 4. Ɗanladi Sankara muna maka lale maraba. APC ta cika, shigowar ka 4 plus 4.
Masu sauraro, shirin Aiki da Cikawa ne fake zuwa muku daga nan Sawaba FM, fitilar rayuwa, kan mita 104.9 da ke nan birnin Hadeja.
Kai ku bani kiɗan gwamna na Jigawa.
Badar ne gwamna a Jigawa.
Assalamu alaikum masu sauraro, ina tare da ku, kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Aiki da Cikawa wanda mai girma gwamna yake aiwatarwa cikin ikon Allah. Sunana Dauda Adamu Kahutu Rarara. Mu ci gaba da sauraron wannan shiri.
Dango.
Badar ne gwamna a Jigawa.
Barkamu da dawowa. Idan muka leka ofishin sabuwar hukumar asusun lafiya ta wannan jiha kuwa, wannan shiri ya sami zarafin yin wata doguwar tattaunawa da Dr. Nura Ibrahim, babban sakataren wannan hukuma, don jin makasudin kirkiro wannan tsari na kiwon lafiya da gwamna Badaru ya yi ga al'ummar wannan jiha ta Jigawa da ma hikimar da ke tattare da yin hakan. A yanzu haka dai tuni wannan shiri ya fara aiki a matakin ma'aikatan gwamnati, ko da dai ba wai su kaɗai za su ci moriyarsa ba. Ana sa ran kowane mazaunin wannan jiha zai sami damar shiga wannan shirin. To ko yaya abin yake? Ku biyo ni tare da Dr. Nura Ibrahim, babban sakataren wannan hukuma, a kashin farko na tattaunawar tamu.
Wato ita wannan hukuma ta asusun lafiya an ƙirƙire ta ne saboda duba da cewa yadda rashin lafiya take zuwa ta bijiro ta gigita al'umma. Kasan ita rashin lafiya ba wai notice take bayarwa ba, kawai zuwa take. Sai kaga ta zo ta samu mutum an rasa yadda za a yi. Kaga ana zuwa ana kame kame neman bashi ne, a'a saide saiden kadarori ne, wani ma abin da yake riƙe gidan, in abin hawa ne, in mota ce, ita ce za a sayar domin a aiki na tiyata ko wani aiki wanda zai ja a samu lafiya. To wannan tunanin shi ya sa aka fito da wannan hukuma don ta rage wannan raɗaɗi da mutane suke samun kansu idan Allah ya sa musu iftila'i na rashin lafiya. To saboda haka aka ce ya kamata a fito da wata hukuma wato da za ta ƙoƙari ta yi maganin wannan gagarumin matsala da take damun mutane. Kuma yawanci za ka ga cewa in aka haɗu da wannan rashin lafiya, sai ga watakila durƙushewar ma gidan kenan. Watakila an sayar da abin da yake kawo abincin gidan, to ga an shiga wani hali kuma na ƙaƙanika yi. Ko an ɗau bashin da za a zo ana taɓatawa a je kotu a yi wasu makamancin haka, ko kuma an ɗauke wata kadara gagaruma an sayar, sai ka ga ya jefa wannan gida cikin wani yanayi, wani ƙangi na talauci. To wannan shine tunanin da kuma wato a samu daidaito na tsarin wato ita cibiyar lafiya ta duniya wato WHO wajen wato abin da ake cewa wani ƙuduri na universal health coverage. Shi in ka ce universal health coverage, abu ne da ya ƙunshi abu kamar guda uku ko huɗu. Ana so duk wani ɗan adam, ko waye shi, ko mai kuɗi ko mara kuɗi, ko mace ko namiji, ko tsoho ko yaro, a ce an ba shi kulawa, ya samu kulawa ta lafiya da yake buƙata ingantacciya, ba tare da kuma ya shiga cikin halin ƙaƙanikayi ba wajen kula da wannan matsala ta rashin lafiya tashi. To kaga ya ƙunshi ƙuduri ne, ƙunshi kowa da kowa, sannan kuma ya sami ingantacciyar lafiya, sannan kuma ba tare da ya sha wahala wajen biyan wannan kuɗi na kula da rashin lafiya da za a yi mashi ba a cibiyar magani. To wannan shine ƙudurin da ake universal health coverage. Mu ma kuma shine ƙudurin da muke kallo, shine wato abin da muke so ita wannan hukumar asusun lafiya ta jihar Jigawa ta ce ta yi kenan. Duk wani mazauni na jihar Jigawa, ba sai dan jihar Jigawa ba, in dai a jihar Jigawa kake zama, to a ce ka samu ingantacciyar lafiya wadda kake buƙata ba tare da ka sha wahala ta neman kuɗin da za a biya wannan buƙata ba. To wannan shine makasudin kafa ita wannan hukumar asusun lafiya ta jihar Jigawa.
Kasancewar wannan kamar mace sabo ne a jihar Jigawa, shin yaya kuka bullo al'amarin?
Eto, alhamdulillah, kamar yadda ka sani muna da tsare-tsare daban-daban da muke da su kamar kashi guda uku. Akwai abin da muke cewa tsari wato na formal sector, wanda suke da wani abu da yake shigo musu ko a wata ko a kullum ko a sati.
Makamancin haka. Wato a cikin wannan shi formal sector program din muna da tsare-tsare kuma daban-daban wajen guda huɗu. Na farko akwai na ma'aikata. Kaga na ma'aikatan gwamnatin nan shi ne wanda kaga mun fara har mai girma gwamna ya zo ya kaddamar 30 ga watan 11 na 2020 din da aka yi babban asibiti na Dutse. To kaga shi wannan kuduri ne da yake ɗaukar wani kaso na albashin ma'aikaci duk wata, wanda da wannan za a kula da lafiyarsa shi da ta matarsa da yara guda huɗu 'yan ƙasa da shekara 18. To kaga wannan shi tsari na farko kenan. Akwai tsarin da muke cewa T-ship program. To kamar yadda na ce ma wancan shirin na ma'aikata 'yan ƙasa da shekara 18 yake kalla. To muna da kyautar sun Allah cikin ikonsa yaro in ya kai shekara 18 ya kamata a ce ya tsallaka ya shiga makaranta yawa ta gaba da sakandare, ko ba haka ba ne ba?
Zai iya riƙe kansa kenan. Na'am.
To wannan shi wannan a tsari shi ma mun rubuta wa ma'aikata ilimi, muna tattaunawa, za mu zo insha Allahu mu ga ya za a yi kuma a ce mun zo mun ɗau wannan ɓangare na yaran da suka haura 18 zuwa sama wanda suke a makarantunmu na gaba da sakandare.
Na'am.
Sannan kuma akwai tsari na 'yan ritaya da insha Allahu za mu shiga tattaunawa da su ma, wato ƙungiyoyi na 'yan ritaya, tunda ya ga in ka gama aiki dai sai ritaya, ko ba haka ba?
Na'am, na'am.
To kuma ya za a yi? Kaga shi ɗan ritaya gashi ya yi gama ritaya, wato kuɗin da yake samu ya yi ƙasa kuma matsaloli na girma sun yi sama. Shi ma insha Allah muna nan za mu fito da tsarin da zai kalli wannan. Sannan sai ɓangare na huɗu wanda ake ce organized private sector. Wannan wato masu zaman kansu ne wanda alal aƙalla a ce mutum a ma'aikatar yana da mutum biyar zuwa sama. To shi ma ya kamata a ce ya shigo a cikin wannan tsari ya yi rijista domin a kula da lafiyar ma'aikata da suke ƙarƙashinsa. Kaga formal sector kenan da wajen tsare-tsare wajen guda huɗu ko?
Tsari guda huɗu. Na'am.
Akwai abin da muke cewa informal sector. Ita kuma na informal sector ɗin kaga su ko mutane ne wanda ba albashi suke da shi ba, mutanen gari ne wanda su ne ma suka fi yawa. Za ka ga cewa akasarinsu manoma ne, wasu 'yan kasuwa ne, a trader yake yi, a'a sana'u suke yi daban-daban haka. Sai ga cewa su sun fi ma wasu ma'aikatan ma samun kuɗi.
Samu.
To akwai abin da muke cewa voluntary contributors a wannan tsari na farko kenan. Duk mai wannan sha'awa wanda yake da hali zai zo ya ba da naira 12,000 kacal akan mutum ɗaya. To za a kula da lafiyarsa ta shekara ɗaya. Kaga wajen naira 12,000 a shekara, 1,000 a wata. Sannan kuma akwai abin da muke cewa wato tsari na lafiya wato na ƙungiyoyi, kamar na ce ƙungiyoyi ko kuma in ce kamar community. Mutane za su zo su taru haka kamar kar su gaza mutum 1,000, za su rinƙa ba da Allah ƙalla 300 uku a wata. To su kuma za a kula da lafiyarsu. Kaga muna da tsari biyu, akwai community based social insurance, akwai voluntary contributors.
Kenan idan na fahimce ka, mutane ne a wani gari za su haɗu, kowane mutum ɗaya rinƙa ba da naira 300 uku.
A wani gari yau za su haɗu yawa. Yanzu misali in baka misali kamar a nan Dutse sai a ce akwai Akaci, a ce akwai Kaci Community Based Social Insurance.
Na'am.
To za su haɗu mutanen Kaci ɗin nan, kamar cewa ga mutanenmu ne ba aiki suke ba da sauransu, sai su haɗa kansu a wannan ƙungiyar, sai su rinƙa tara wannan kuɗin, sai su zaɓi asibitin da za su je a rinƙa kula da lafiyarsu su ma.
Dr. Nura Ibrahim, babban sakataren hukumar asusun lafiya na jihar Jigawa.
Fanni na lafiya gwamna a Jigawa godiya ama. Asibitan da ke birni ƙauye an yi an gama. Goyo da mai ciki gwamna ya ce a ba su maguna. Domin lafiyar yaran mu mukon cikin farin ciki a Jigawa.
Jigawa ta yi kyau birni ƙauye a bar sha'awa lalle. Gwamna Badaru mun gode maka mai Jigawa gwamnan talakawa.
Eh, a ɓangaren ruwa yau gayi Jigawa babu mai kishi. Ga famfuna na burtsatse sola an yi kashi-kashi. Wallahi gwamna Badaru yau a Jigawa kai hannun fashi. Sana'a muke noma kiwo empowerment a yau a Jigawa.
Jigawa ta yi kyau birni ƙauye a bar sha'awa lalle. Gwamna Badaru mun gode maka mai Jigawa gwamnan talakawa.
Yabon gwani ko ya zama tilas Sardauna nawa ne. Kowa ya kushe gwamna na Badaru ba gaskiya ba ne. Duk masu ja idan ka ja su saki abi ka Sani gaba da Badar jijjige wani talakawa.
Jigawa ta yi kyau, birni ƙauye a bar sha'awa lalle. Gwamna Badaru, mun gode maka, mai Jigawa gwamnan talakawa.
To masu sauraro, yau ma a nan muka kawo ƙarshen shirin namu a madadin fadar gwamnatin jihar Jigawa da ta ɗauki nauyinsa da abokan aiki Abdullahi Yawala Ƙofar Arewa da Saifuddin Lawan. Mai kula da shirin Kabiru Zubairu Birnin Kudu. Zalkifl Abdallah da Guda na shirya na kuma gabatar ke cewa wassalamu alaikum daga nan Sawaba fitilar rayuwa.